Makonni 6 ana zanga-zanga, matsin lamba ya ƙaru kan Benjamin Netanyahu. An gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin Benjamin Netanyahu da kuma yaƙin Iran a wasu manyan biranen Israel, ciki har da Tel Aviv. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin mutane sama da 10,000 ne suka taru a Tel Aviv domin nuna rashin amincewarsu da manufofin gwamnati, musamman dangane da yaƙin da ake yi da Iran. Wannan ne karo na shida a jere da ake gudanar da irin wannan zanga-zanga a ƙasar. Sai dai wasu kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun bayar da rahoton cewa adadin mutanen bai wuce 2,000 ba, wanda ya haifar da saɓani kan ainihin yawan mahalarta taron. Ɗaya daga cikin jagororin shirya zanga-zangar, Alon Lee Green, ya bayyana cewa dubban mutane ne suka fito domin nuna adawarsu a dandalin Habima Square. Zanga-zangar ta biyo bayan tashin hankalin da ya samo asali daga harba makamai masu linzami daga Iran cikin makonni 6 da suka gabata. Duk da cewa an samu ɗan sassaucin yanayi bayan tsagaita wuta da aka fara a makon da ya gabata. A yayin zanga-zangar, jami'an tsaro sun jibge motoci da dama domin daƙile rikici. Daga bisani, 'yan sanda sun ayyana taron a matsayin wanda ya saɓawa doka, inda suka yi amfani da ƙarfi wajen tarwatsa masu zanga-zangar tare da kama mutane sama da 20. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ɗauki alluna masu ɗauke da saƙonni irin su "Yaƙi ba tare da mafita ba kamar kashe kai ne ga ƙasa," da kuma "Ba mu yarda da Bibi ba," suna nufin Firayim Ministan. Zanga-zangar na ci gaba da gudana a sassa daban-daban na ƙasar, yayin da ake ƙara matsin lamba ga gwamnati kan manufofinta na yaƙi da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa. Ƙarshen rahoton kenan. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga